Lokacin bikina abubuwa da dama na ba muhimmanci. Amma kin ga wannan bikin ƙarami ne, kin ga dole a tattara duk wani muhimmanci a bashi.
To yayi daidai uwar biki.
Wallahi bari group admin ta jiki za ki gane.
Kai kai kai, ai in ta ji ni za ta ɗuɗɗura min ashar ne.
Kin san ta ba ta barin jira.
Kai.
Ya kamata a ce zuwa yanzu kowa ya zo. Amma shiru kike ji.
Ha? Sai ka ce ba mutane?
Wow.
Gaskiya masha Allah, gurin nan yayi kyau sosai.
A gaskiya an goge min hadda.
Gaskiya ne Khadija, baki bani kunya ba.
Kamar zan rufe ƙofar ko?
Gurin nan yayi kyau sai dai hasada.
Za a iya janye jiki? Zan rufe ƙofa ne. A kyamun tsaki. Kyamun tsaki. Ita su ma yanzu gaba ɗaya har ma ta sayarwa ake saidawa. Lalle sai an kwaikwayi su Angelina Jolie. Eh, kyaji Allah ya taimake ke ce mai mota ke kika ɗebo su. Su ko diga yana ayyace yan rakiyar wata. Ni ƙofar nan ma ina jin ma barin ta zan yi a buɗe wallahi. Gaba ɗayan da yana ma rufe ta. Tunda dai gidan ya zama gidan tasino garage. Wallahi. Kuma a banza man kare. Ana so a yi bature ba iya ba, wai inyamuri ya gaza biya ce ana so a yi bature ba iya ba.
Gaskiya gurin nan yayi bala'in kyau. Kin ga ko inda ya haɗu ko ba raini?
Kun ga ƙoƙarin da nake kenan.
To ai ƙoƙari na komai ma kin yi, daga decoration zuwa masu DJ zuwa komai a gurin nan yayi kyau.
Kin ga dan haka ba wata shegiya da za ta zo ta kawo mana shirme a nan gurin. Tana fara magana sai ki ce nawa ta ba da.
Gaskiya dai balantana ma ba wacce ta isa ta zo ta yi mana shirme a nan, saboda kowa ya zo nan ya san abin nan ya haɗu.
Kun ga ku kiyaye ni, kar ku zo ku fara mana habaici ku ɓata mana taro.
Gaskiya ne kuma fa, ni daɗi na da Zara tunani. Kun ga dai taro muka zo, bai kamata a yi abin da zai bata wannan taron ba.
Ai shi yasa ta ritsa ni take ta min balbalin masifa. Wai na ka tare gidana bana tsoron matsala.
Matsala?
Eh mana, matsala mana. Don kun san yanzu duniyar nan fa ta riga ta ɓaci da munafukai, ga ta kuma da makwabta. Abu kaɗan mutum zai yi aje a samu mijin shi a bashi labari. Kun ga gwara tun wuri ta same shi ta gaya mai kafin lokaci ya ƙure mata.
Wallahi ni ma kuma na yi wannan tunani.
Kun ga dai yanzu dai let's all forget about that. We should all concentrate on our event.
Wow. Gaskiya an ƙawata gidan nan. To ai gwara ma da aka yi a gidan.
Duk da yayi kyau, amma na fi so a ce a hall aka yi bikin nan. Yanzu dai mu shiga cikin mu ga abin da ake toyawa ko?
Da na kun yi wani charko-charko sai ka ce sojojin leƙen asiri.
Ni wallahi kyan da na ga kowa yayi ne ma abin ya burge ni, saboda na zata na fi kowa kyau a cikin gidan nan.
Sai kuma kika zo kika samu akasin haka ko?
Ke ma kin san yadda muka taho nan ba wanda kika fi shi kyau a nan.
Wallahi kun ban mamaki. Ta Allah ba ku kalli tawa kwalliyan ba ne? Ai ni duk inda na je sai na tada ƙura. Balle kuma da na shigo taron nan, ai wallahi sai an tada ƙura.
Buɗu ma kuwa.
Wa sani da ko kwarjini muka mata.
Dadi kuma mata kwarjini, amma yanzu kuma ta amince da abin da kuka ce. Ko ba haka ba ne?
To ai sai ki bari idan na ce ki nafi kyau.
To ku ƴan mata wani kwalliya kuka iya?
Ya za ki ce kin fi mu iya kwalliya?
Ban gane 'yan mata ba su iya kwalliya ba.
Ya mu da muke kwalliya a waje ku kuna naɗa a cikin gida, ta ya za ki gane haka?
Faɗa mata dai.
Wannan aikin ya fara fa isata dan wallahi tallahi nai aikin wata hida ma nake ka'ida ya kamata in za a biya ni wannan karan a bani na wata hida. Allah kuwa. Dan na buɗe ƙofar nan ta fi so 300. Kika ce aikin da na zo yi kenan duniyar 301. Kuma dai.
A'a. Malam mai gadi, an fara taron ne?
A ba fara ba, suna dai ciki, suna ta shiga.
Ce subhanallah, an riga ni. Zuwa ba a fara ba.
Ba a riga ki Haka mata suka cika gidan nan tab. Wannan ta zo ta shiga, wannan ta zo ta shiga. Tun kana ganin Hausa haka fara ganin Larabawa. A diyar ma dai Alhaji bai sani ba. Kuma yanzu yana sani ni ne a ciki. Wallahi da ba dan naman da nake sare da shi a gidan nan ba da sai dai kawai in fita in fita in an zo in ce ban san me aka yi ba. Wallahi. A kuma dai 304.
Sama mata! Ya ake kulle ƙofar ne? A'a, ashe duk kuna nan. A tunda na zo dole kuran biki ta tashi, gaskiya ya kamata mu gwangwaje mu yi rawa. Ya haka ne kun yi wani jugun-jugun hawa kun zo gidan karɓar makoki. Ahe, ayye mata mu kame kam. Ku bani ma, a'a.
Assalamu alaikum. To fa Allah ya mana isowa kuma. Ya na ga duk wani jingun jingun kuna ta karewa mutane kallo. Kun fa san duk wanda ya taso gari ya gari ya baro garin su ya zo dole a yi masa tarba na musamman. Idan ko ba haka ba yana da daman yayi surutu har ma yayi korafi.
Mutanen Abuja, mutanen Abuja, na gane ki ai.
Ba dole ki gane ta ba, ko dun surutunta da wa'azinta a gurin ai dole ki gane ta.
To ai ke ma na gane ki Halima, ba Halima bace Hadi?
Wai Hadi dai Hadi wacce na sani?
Kwarai ko ni ce.
Lalle bikin nan ya haɗu.
Me ke faruwa a cikin gidan nan?
Tambayan ka ake yi.
To, kwa tambayi kaza hanyar rafi. Ku da masu gida ne ku. Ai ku ya kamata ku san komai.
Waye ya haɗa wannan taron?
Matan gidan ce. Ni na zo na haɗa?
Matan gidan?
Eh.
Anya yaya ya san da wannan taron kuwa?
Dole zai sani.
Kai, da sake yaya bai san me ke faruwa a cikin gidan nan ba.
Ya sani tunda har kika ga sun bari a haɗa. Inda bai sani ba da ba zai bari a haɗa ba.
Yanzu za ku shiga a yi da ku ne sha shagali ko kuma za ku tsaya a nan ku taya na aiki?
Kai kuma asuwa.
Me yasa kike mamakin yaya Abdulaziz bai san da wannan taron ba?
Idan har ya sani, ke ma kin san zai ce mu zo mu taya ta fira saboda kin san yana so mu daidaita tsakaninmu.
Kullum kada ki shiga wannan fagen, domin kuwa tana iya yiwuwa ta kira shi a waya ya bata izini.
Idan ko har haka ne, ta yi amfani da wannan daman ne bayan tafiyansa ta aikata wannan abu.
Sannunku. Ku ne ƙanan mijin Khadija ko?
Kina da matsala da wannan ne?
No, ba ni da matsala ko kaɗan. Kawai dai na zo muku da wanda daɗin labari ne wanda na tabbatar da cewa zai burge ku.
Kamar me kenan?
Kamar dai kun ga yanzu wannan taron da ake yi. Mijinta bai san cewa ana yin wannan taron ba. Haka zalika duk waɗanda suka zo taron sun san cewa mijinta bai san ana yi ba. Na tabbatar da cewa za ku ji daɗin wannan labarin.
Me hakan ke nufi?
Na san cewa ba wani shiri kuke da ita ba. Shi yasa na san cewa wannan labarin zai muku daɗi kuma hanya ce da za ku iya ɗaukar fansa akan haka. Na bar ku lafiya.
Yanzu ciki za mu ƙarasa ko mu tafi?
Ai ina ga tsautsayi ne ya kawo mu da muka biya gidan can ya sa muka biyo ta nan.
Mu ƙarasa ciki kawai.
La, Alinu.
Na'am.
Da Allah za mu iya yin hoto?
Bismillah.
Thank you.
Yawwa. Ah. Checkers custard?
Yes.
Wow.
Cut.
A matsayina na mai sarauta, ina son abubuwa masu inganci. A jerin custard kuwa, Checkers custard shine sarki a gidana ni da iyalina. Me zai hana kuma ku jarraba?
Ana samun Checkers Custard launi daban-daban, vanilla, chocolate, banana da milk. Za ku iya samun su a manyan kasuwanni da shaguna a faɗin ƙasar nan.
Checkers, wannan shine ingantaccen custard.
Har na fara ruwan ido, amma dai wannan na zaɓa.
Lallai an faɗi gaskiya, kowane irin nau'in kafin nake so zan same shi a wurin nan.
Lallai gani ya korji.
Labari na samu na wani kamfani da ke yin kafet kowane kala, launi da kowane irin design mai ɗaukar hankali.
Da kuma labulaye don ƙawatar da gidajenku, ofisoshinku da sauran gurare na alfarma.
Har ma da wallpaper daban-daban daga cikin catalog ɗinsu.
Na san za ku shiga tunanin wani kamfani ne wannan ko?
Almami Industries Limited, kuma a nan ƙasa Najeriya yake, ba sai ka fita waje ba.
A cikin garin Abuja, birnin tarayya, kuma za ku iya tuntuɓar mu a adireshi kamar haka.
Plot number 729, Namadi Sambo Street, Idu Industrial Area, Phase 1, Abuja, Nigeria.
Ko kuma kafafen sada zumuntanmu.
Magana ake ta kafet, wallpaper ko labule mai inganci a nan gida Najeriya.
Almami Industries Limited.
Mu je mu je sis. Kin ga abubuwan da nake gaya miki?
Wow. Gaskiya na kashe kwarkwatan ido, na ga gwalagwalai iri-iri.
Ki maza ki zaɓi naki, kar ki tsaya ruwan ido.
Ina matan birni, ina masu son ado da gwalagwalai.
Maza ku zo Hafsat Jewel Integrated Limited domin siyan gwalagwalai kowane iri ne.
Hafsat Jewel Integrated Limited yana nan a kasuwar Wuse da yake garin Abuja.
Kuma a kowane gari kike a faɗin duniya za mu iya cinikayya mu tsara yadda za ki samu kayanki har cikin gida a sauƙaƙe.
A Hafsat Jewel Integrated Limited kayan mu sahihai ne kuma gashi da inganci.
Sai kun zo za ku tabbatar.
Hafsat Jewel Integrated Limited, New Block, Shop number GSA A01 and GSA A02, Wuse Market, Abuja.
'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa ƙwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma bismillah.
Kai, anya zan sha shayi kuwa? Ka san ina kiyaye abubuwa da yawa, musamman da yake shekaru sun ja. Da ka gabatar min da shi, na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi.
Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da olsa suke iya sha ba tare da fargaba ba.
Lallai Z&Y Black Tea duniya ne, a ci gaba da gashi.
Z&Y ganyen shayi na.
Z&Y Black Tea.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Ke ya dai, na ji ana ta ihu a waje, me ya faru?
Wata yarinya ne ta min iskanci in mata dukan tsiya. Kira ruwa na kira, babanta ya biyo ni.
Kuma kika gudu? To me yasa kika gudu? Tunda kin san kina da irin wannan ƙarfin zuciyan, ai idan an biyo ki ki tsaya ki, kin kira ruwa kuma kin gudu. Me amfanin haka?
To cewa ne ki taimaka min? Cewa ne ki taimaka min?
A'a, kwantar da hankalinki, ni ko kin ce in taimaka miki ma ba iyawa zan yi ba. Ai wannan halin sai ke. Ina zan iya da wannan halin naki?
Ai gidan ba bakona ba ne. Kuma wallahi in iskanci kuke ji ba wanda bai iya ba. Bari in faɗa muku abu mai wahala kuma mai sauƙi wallahi shine tarbiyya da kawaici. Ina mai gidan nake yake?
Baya nan, malam kai haƙuri don Allah. Yarinya ce ta shigo afijajen tana ta haki, na tambaye ta tace in zo waje. Me yake faruwa wai?
Ai dole ta faɗa muku haka. Dole ne ta faɗa muku haka. Kuma tunda ban samu mai gidan ba wallahi sai na sauke kwandon tsiyata akan ku. In yarinya ta zo har gida ta samu ƴata ta mata tsinannen duka.
Duka?
Tsinan ne fa kake cewa dukan ma malam. Hanan ɗin ce ta yi haka?
Ai da ai sa'a ta yi da na biyo ta, da na ganta ko na riƙe ta a hannu, da ba wannan maganar muke da ku ba wallahi tallahi na ɗauki hukunci da hannuna. Tsinanniya kawai.
A'a, dakata malam. Baka haife ta baka isa ka tsine mata ba. Wannan aikin mutunci ne, ya kake tsine mata kuma?
Ai da ba zan yi mamaki ba. Ai ba zan yi mamaki ba. Daman labaran ku na rashin mutunci yana zuwa mana a kunnuwan muna ji iri iri.
A'a kai saurara malam. Ba dai ka shedi ka zo ka kawo ba ne ni?
Ai ni bana kashe di. Wallahi bana kashe di akan ɗana. Sai dai in ɗau hukunci da hannuna. Kuma tun da Allah bai bani dama na ɗau hukunci da hannuna a kanta ba, to hukuma ce za ta raba mu da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke Hanan, Hanan ki dinga jin tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah a duk abin da zaki dinga yi.
Ke dai wallahi biki ji daɗin halinki ba. Wannan baƙar zuciyar taki Allah ya yi miki.
Baba na kira na. Assalamu alaikum. Baba. Eh wallahi Hanan ne ta kama wata yarinya ta mata dukan tsiya. Yanzu ma baban yarinyan ya je ɗauko hukuma ne.
Haka kawai. Kika ɗauko wata baƙar zuciya, ni ba ita gare ni ba. Babanku ba haka zuciyar shi take ba. Kika ɗauko masifa da bala'i kika sa a cikin zuciyarki.
To ai yanzu shikenan, ba dai an ce 'yan sanda na zuwa ba. To su zo gata.
Wallahi da na san ba so na ake yi a gidan nan ba ke ko?
A kwantar da hankalinki, suna fa zuwa zan nuna ki, wallahi ba abin da zai hana ni nuna ki.
Yi shiru ƙyale ta.
Ke sai ki nuna ni.
Yi shiru ki ƙyale ta.
Ƙwarai ma kuwa mai aji.
Da an yi magana sai ta dinga buɗe baki tana cewa ba a santa.
In aka yi miki haka za a yi maganin ki, za ki daina ni daga wannan.
Mama kuma ki bari a tafi da
Ba za a tafi da ke ba, ni na ce ki?
Sai ma kin je ki a bayan sel ke kaɗai babu mai taimakon ki.
Ya ruina hankali idan kin san zaki kuka?
Har da kukan munafunci, kin san zaki faɗa ba zaki iya tara ba ki kama kuka?
Kun ga ku ƙyale ta kuka, ai bata soma ba, biki soma ba, in dai ba za ki daina halinki ba ki ci gaba da yi. Ba da abin da zan miki sai ki ce ki
Sai kin je ki a bayan kanta yau wallahi.
Kina ƙarya.
Kamar fa na ga ƙannen mijinki a cikin gidan nan.
Allah ko?
Juya ki gani.
Tab ɗin akwai matsala wallahi.
Babba ma kuwa.
Ina zuwa.
Ina za ki je?
Zuwa zan yi in kore su.
Kina maganan korarsu. Saboda me?
Saboda ba a gayyace su zuwa wannan taron ba, gayyan soɗi suka zo yi, saboda haka abin da zan musu kenan.
Wani lokaci kina da abun ban haushi. Ki sani fa, su fa ba gayya suka zo ba, sun zo sun tarar da abu ne a gidan yayansu. Ko zuwa gidan yayansu ya zama laifi ne?
Bai zama laifi ba, ba na son ganin su ne kwata-kwata, shi ya saka zan kore su ko da menene zai faru sai dai ya faru.
Na yarda da haka, tunda har kika iya shirya wannan taron a cikin gidanki, kin shirya ɗaukan kowace irin matsala kenan. Amma yanzu idan kika ce za ki wa yaran nan korar kare, to wallahi ko gama taron nan ba za a yi lafiya ba kamar yadda yake so.
To wace ja'irar ce ta isa ta hana wannan taron yiwuwa?
Babu wacce ta isa ta hana, amma kuma ki sani, yayansu zai iya sani. Sannan kuma iyayensu za su iya sani. Haka kazalika ke ma iyayenki za su iya sani.
To yanzu menene abin yi?
Babu wani abin yi wanda ya wuce haƙuri.
Idan ma wani abu zai biyo baya, to ki sani ban da korar wa'annan yaran a ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa kowa barka da zuwa wannan shahararren biki. A yau za ku yi aiki da ni, wato MC Monaco, don haka kafin a fara ciye-ciye a yi tanɗe-tanɗe, ina son za mu kirawo madam za ta zo ta yi mana ɗan takaitaccen bayani kafin fara koyo. Da Allah ku tafa wa madam Maryam.
Get together! Get together! To jama'a, assalamu alaikum, ina wa kowa fatan alkhairi, sannan ina mana lale marhaba da zuwa wannan hanshakin taro. Sannan na ba wa kowa girman da Allah ya bashi. Na yi farin ciki wannan taro da ya zama mana taro a cikin tarurrukanmu zai zama mana taron farin ciki. Sannan kuma za mu ci, za mu sha, za kuma mu hantsi. Sai dai fa ina gargaɗa mu banda ƙananan maganganu. Ko da ke za mu iya ƙananan maganganun, amma dai kar mu yi manya. Wannan taro taro ne na farko da muka yi, wato get together. Sunan kuma taron namu zai kasance Akwai Ƙura. Get
To, da Allah ku tafa mata. A yanzu abu na gaba shine za mu kirawo mai gayya mai aiki wanda ta tara wannan gangamin taro, wato Hajiya Khadija. Da Allah ku tafa mata.
To ine wa kowa barka da zuwa. Ni dai ba sai na ce komai ba. Kamar yadda taron nan namu ya kasance kowa ya gani, Allah sa mu yi mu gama lafiya babu harigido. Yanzu za a fito da abinci, a raba kowa ya ci ya sha, za a kawo nama kowa ya iba yanda yake so. Duk da taron na ga akwai 'yan karere waɗanda ba a gayyace su ba, sun zo gayyan munafurci da gulma. To su ma muna musu maraba, su ci su sha yanda suka gani.
Da Allah ku tafa mata. To shikenan. A kamar yadda mai gayya mai aiki ta zo ta gabatar da jawabinta, to alhamdulillahi kowa ya ci ya sha, da 'yan kareren da waye kowa ya ci ya sha, mu ma za mu ci mu sha. To amma kafin nan ina son DJ kaɗan sakan mun sauti kaɗan yadda kowa zai fito ya rausaya a wannan guri.
Daga yau sai yau, duk wanda ya sake miki rashin mutunci a garin nan, kar ki saurara masa, ki ɗauki matakin da ya dace.
Haba malam, ya za ka riƙa goyon bayan yaran nan? Kar fa ka sa su ci gaba da rashin kirki fa.
Da Allah dakata, da Allah dakata. Ko da yaushe ake magana a ci mutuncin su kina cewa ina goyon bayan su, wani irin goyon ba? Eh, yanzu shi Alhaji Baba idan bai ji kunyar ido na ba, ni kike so in ji kunyar idonsa? Eh?
To amma ai da yarka bata je ta daki yar shi ba, wallahi ba zai zo yi wannan tijarar ba.
To na ji tsakanin yaro da yaro duk wani abu ne na daban, amma me na shi zai dinga bugunta tun daga bakin hanya har cikin gari yana bugunta? Hakan ta sa fa yan adawa ta ma yan adawa ta ina towa aka fara tarata ana gaya min irin rashin mutuncin da aka yi. Kuma abin da ya bana haushi, wai da kanan ma ya tafi zai je ɗauko hukuma. To wallahi ina jiran sa ya je shi da hukuma su zo same ni a gidan.
Ai an san bai kyauta ba, tunda an riga an kashe magana, bai kamata ya kai hukuma ba. Ke kuma yanzu kin ji daɗi, shikenan an yi hayaniya a kanki.
Mama, ku yi haƙuri, wallahi ban san haka zai zama. Ko fa zagin ku fa ta.
Da Allah gafara, an zage mu din suwaye mu?
Su mamata.
Wallahi zan yi rashin mutunci a wurin nan yanzu.
Kyale ta, lokacin hakan bai yi ba.